أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu albarka, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, musamman yadda muka zo ƙarshen wannan wata mai daraja, mai albarka, wato watan Ramadan. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu cikin bayinsa da ya alkawarin ‘yantawa a cikin wannan wata. Kamar yadda yake ƙarshen Ramadan na da alaƙa da wasu hukunce-hukunce. Daga cikin hukunce-hukunce masu muhimmanci da suke da alaƙa da ƙarewar Ramadan, kuma ƙarewar Ramadan take da alaƙa da su, akwai zakar da kai, wadda a Larabci ake ce mata zakatu alfitr, ko a ce mata zakatu Ramadan, ko a ce mata sadaqatu Ramadan, wato zakar kono ko kuma zakar da kai. Wannan zakka, kamar yadda Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta zakatul fitr akan ɗa ko bawa, akan namiji ko mace, akan babba da ƙarami. Sannan za a fitar da wannan zakkar ne sa'i ɗaya, wato muddun nabi guda 4. Kusan yanzu mutum in a abin da ya shafi nauyi ne na awo, sai ya ce kusan kilogiram 3, amma bai cika ukun ba. Muddun nabi sallallahu alaihi wasallama sananne ne, ana samun shi a kasuwa ana siya. Akwai mai dunkule ƙwara ɗaya, shine sa'in kenan. Akwai kuma wanda yake ƙarami mai 4, shi ake fitarwa, kuma ana fitarwa ne mutum zai fitarwa kansa, ya fitarwa da dukkan waɗanda wajibi ne kula da rayuwarsu, ‘ya'yansa, matansa, shi yake ɗaukan nauyin iyayensa haddasu, barorin gidansa masu masa hidima, hatta irin waɗannan almajirai da ake tanadar su suke hidima a gida, suke wanke-wanke, su ma duka za a fitar musu, da sharaɗin duka su zama musulmai. Sannan ya halasta za a iya fitar da zakka fidda kai tun ana sallah sauran kwanaki 2, kamar misali a ce ranar 27 ga wata ko kuma ranar 28 ga wata, kamar yadda shi dai Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ya kasance yana aikatawa, kamar yadda al'imamu Malik rahimahullah ya ruwaito a cikin littafin Al-Muwatta'u. Amma lokacin da ya wajaba a fitar da ita na tilas shine idan an ga wata. In an ce in an ga wata, wato tun daga lokacin da aka sanar da ganin wata, sarkin musulmi mai alfarma ya sanar da ganin wata, to daga wannan lokacin ya wajaba a fitar da zakatul fitr, kuma ya zama an fitar da ita kafin a fita masallacin idi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man addaha qabla salati fahiya sadaqatun maqbulatun, wa man addaha ba'da salati falaysat bi sadaqatil fitr, bal innama hiya sadaqatun min as-sadaqati. Mutumin da ya fitar da ita kafin a tafi idi, to ya yi sadaka wacce take karɓaɓɓiya a wajen Allah. Wanda kuma ya samu jinkiri bai fitar ba har sai bayan an fita idi, to zai fitar da ita, amma ba sunanta zakatul fitr ba, ya yi dai sadaka daga cikin sadakoki. Wanda zai yi zakatul fitr shine wanda ya mallaki abincin da zai ci a yininsa na sallah da shi da iyalansa. Sauran abin da ya ragu, to mutum sai ya zama ya fitar ɗin. Idan mutum bai da shi, ya waye gari bai da shi, amma kafin a fita idi sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi ma aka bashi, aka tara masa, ya fitar da abin da zai ci na wannan yinin, to shi ma yanzu ta wajaba a kansa, shi ma sai ya fitar da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi fa'idoji guda biyu na zakatul fitr. Fa'ida ta farko ita ce ɗuhuratan lissa'imi min rafathi wal fusuqi ko wal fisqi, a tsarkake mai azumi a game da abin da ya sama na matsalolin maganganun da ba su da kyau a cikin watan Ramadan, sai ya zama zakatul fitr ta wanke masa waɗannan 'yan ƙananan zunubai ko kuma zunubai da ya ɗiba waɗanda suke da alaƙa da harshe.
Sannan wa tu'matan lil masakin, sannan kuma fa'ida ta biyu ita ce fa'ida ta ciyar da mutane. Ba a san ranar sallah a waye gari a ga mabarata, ba a san ranar sallah a waye gari a ga wani bayi da abin da zai ci, ba a san a waye gari ranar sallah a ga mutum bayi da abincin da zai ciyar da iyalansa. Rana ce ta farin ciki da ake son kowa ya ci ya ƙoshi, sannan rana ce ta tsarki, rana ce ta tuna Allah subhanahu wa ta'ala da farin ciki ga musulmai. Shi yasa shari'ar musulunci a cikin hikimarta sai ta sa za a yi wannan zakkar. 'Yan uwa, kowa ya yi ƙoƙari ya yi. Abincin da mutanenmu suka fi ci shine shinkafa, kuma ta fi sauƙin sarrafawa. Sau daga ana yi wa 'yan uwa wasiya da cewa in son samu ne su yi ƙoƙari su fitar da shinkafa, domin ita ce wadda in aka ba mutum ita zai iya sarrafa ta a lokacin da aka bashi. Saɓanin idan aka bashi masara ko aka bashi dawa ko aka bashi gero, waɗannan suna buƙatar a yi musu wasu hidimomi wanda ƙila lokacin ba zai ba da ba har a ce an yi musu wannan hidimar, kuma a iya sarrafa su a dafa kuma a ci. Fa'idar tu'matan lil masakin, wato ciyar da miskinai, ta zama ta tabbata. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu, ya ba mu ikon fitar da wannan zakka, ya ba mu ladan da ya tanada ga waɗanda suka fitar da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa waɗannan manufofi da shari'ar musulunci ta tanada domin zakatul fitr ya zama sun tabbata a gare mu. Allah ya tsarkake mu daga abin da muka aikata a cikin watan Ramadan, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya wadata kowa ya iya fitarwa, ya zama al'umma ta ci abinci ta ƙoshi a wannan yinin da kuma sauran kwanaki duka gabaki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya albarka a gare mu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.